Sai kawai na ce, sai na ce wannan fa ya mun wa'azi. To ƙari da zaka wa mutum, kamar yadda Imam Ahmad lokacin da aka yi muƙabala da shi a gaban wani sarki, da shi da wani limamin bid'a, sai Imam Ahmad ya ce wannan abin da kake ta tilasta mana sai mun yi, sai mun aikata, sai mun faɗa, sai mun ƙudire, sai mun kira mutane zuwa gare shi, zan maka tambaya don Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kira zuwa ga wannan abin? Za ka min hujja inda ya buɗe baki ya ce sahabbai su irin wannan abin da kai kake cewa ayi? Ya ce a'a. Ya ce to tsakaninka da Allah, Sayyidina Abubakar ya taɓa kira a yi irin wannan abin da kace mumi? Ya ce a'a. Ya ce tsakaninka da Allah, Sayyidina Umar ya taɓa buɗe baki ya kira mutane su yi irin wannan abin da kai kace a yi? Ya ce a'a. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Sayyidina Usman ya taɓa kiran mutane su yi wannan abin da kai kake cewa a yi? Ya ce a'a. Ya ce ina haɗa ka da Allah, Sayyidina Aliyu ya taɓa kiran mutane su yi irin wannan abin, za ka kawo min hujja wanda kai kake cewa? Ya ce to dan Allah malam, abinda manzon Allah bai ce ai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba, to kai wa za ka kamo a cikinsu? Balle ka wuce. Ka kamo ma bai zai yiwu balle ka wuce. Ka kamo ba zai yiwu ba, kai daidai ba zai yiwu balle ka wuce. Sai ce to ga tambaya ta biyu. To tunda ba su kira mutane zuwa gare shi ba, manzon Allah bai kira mutane ai wannan abin ba, bai koyar da shi ba, Abubakar bai yi ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai ba. To wai da suka yi shiru din, shirin na sani ne ko na rashin sani? Idan sun yi shiru ne akan sun sani, kai me yasa kai ma ba za ka yi shiru ba yadda su ma suka yi shiru tunda ba su faɗa ba? Idan kuma ka ce ba su sani ba, kai ka yi da'awar ka zo da abin da ya wuce sanin su kuma addini. Wallahi sai sarkin kawai karkaɗa rigarsa ya tashi ya shiga fada ya dinga gumi yana karkaɗewa, ya ce abu ai ce manzon Allah bai ba, Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Ali bai yi ba. Sun sani suka yi shiru ko ba su sani ba? Idan sun sani suka yi shiru, kai me yasa kai ma ba ka yi shiru ba? Idan ka ce ba su sani ba, ta kai kai zaka fi su sani. Kawai sarki ce kai a kwance malamin nan. Malamin nan da aka karasa aka ce yana batar da mutane, ce a kwance shi, a sake shi ya tafi, amma ba shi kuɗi da Allah ya je gaba ya ci gaba da cin abinci. Amma da farko da aka kashi a ɗaure, da yawa sarkin sallama makin amsa ya, saboda an ce makafiri ne, an ce ya ɓata addini, ya lalata addini, saboda an kira shi akan wai alqur'anu makhluq. Aqidar mu'tazila cewa qur'anin nan da muke karantawa halitta ne na Allah, ba magana ce ta Allah ba, sifa ce ta Allah a matsayin maganarsa ba, a na Allah ne amma halittarsa ce, ba na Allah a matsayin sifarsa da maganarsa ba. Akan wannan matsalar ce fa aka dinga dukan Imam Ahmad, aka ɗaure Imam Ahmad, ba ruwan alwala, ba ruwan wanka, ba abinci, ba abin sha. Ya baki kirin yana tsami saboda daɗewa bai wanka ba. Da ya zo ma abin da ya gaya sarkin, ya ce da Allah ina son kafin a fara tattaunawa wannan a yi min alfarma guda uku. Na farko a kwance ni, na daɗe a ɗaure, a ɗaɗɗaure da mari. Na biyu a kawo min ruwa, ya ce tun da aka kwance ni nan da taimama nake yin sallah, a kawo min ruwa na yi alwala ne sallah. Sai sarki ya ce a kwance shi a kawo masa ruwa. Shi ne aka ce, suka ce, ya ce wasu ‘yan bidiyan ku tambaye shi. Sai ce a ranka ya daɗe, ni ne zan tambaye su. To kajin da matsalar ta ƙare. Ce ni ne zan tambaye su. Shi ne musu wannan tambayar. Wani abu da kuke cewa ƙur'ani makhluk makhluk kaza kaza, manzon Allah ya taɓa faɗa wa mutane ƙur'ani makhluk? A'a. Abubakar, Umar, Usman duk sun yi wannan. To wannan sai ya zama ƙa'ida ta ƙure duk wani wanda ya zo da sarrai a zuciya, ba sai iya wannan ba. In mutum ya ce maka kai wani abu, ko ka ƙudire wani abu, ko ka faɗi wani abu, ko ka yadda da wani abu kuma da sunan addini, yi masa wannan tambayoyin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai inda ya ce ayi? In kana da shi kawo. Ta ai bai ba. Suka ce to tsaya haka, ina zuwa. Abubakar ya taɓa cewa ayi irin wannan naka? Sai ka tsallaka masa khulafa guda huɗu. Sai ka ce to sun sani ne suka yi shiru ko ba su sani ba? Duk wanda ya faɗa ya faɗi.
In ya ce sun sani suka yi shiru, ya ce to kai ba ka shiru mana ka huta. In ya ce bai sani ba, ce kana da awar kafi su sani kuma addini. To daga nan kawai ka fabuhitar lazi. Shine malam ya ce to wa nahahum wa zakara annahum amara almuslimin bil ijtima'i fi din. Ya gaya mana ya umarci dukkan musulmi su haɗa kai a cikin addini, a yi riko da abubuwa guda shida. Abubuwa shidan aka riƙe su to an samu haɗin kai. Na farko, abun bauta ya zama ɗaya, ba da yawa ba, ya zama Allah kaɗai ake bautawa. Duk dangin bauta da abubuwan da duk ake kiransu bauta, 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 sawa'un bauta ce ta zuci ko ta baki ko ta aikace ko ta yi ko ta bari, a yi ta ga Allah shi kaɗai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi lillahi rabbil alamin. Sai me? La sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Komai a yi shi da Allah kadai. Lillahi dinul khalis wa ma umiru illa liya'budu Allah. Na biyu, abi manzon Allah shi kadai. Ƙungiyoyi da ɗariƙu su zama masu taimakawa ne wajen karantar da mutane manzon Allah da addininsa. Shi kaɗai ake karantarwa. A aje kowa a dinga karantar da mutane manzon Allah sallallahu alaihi su san annabi sallallahu alaihi wasallama, su san siffofinsa na halitta, su san siffofinsa na ɗabi'a, su san abin da ya ce a yi da abin da ya ce a bari. Kowace ƙungiya ta koma karantar da wannan. Shikenan, kaga karantarwa za ta zama iri ɗaya. An karantar da kai a can, ka zo nan ma iri ɗaya ne, tunda duk magana ake ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addininsa. Kun ji abu biyu? Na uku, a ɗauki alƙur'ani. Kowane littafi a ɗauki alƙur'ani, ya zama alƙur'ani shine madubin musulmi, shine ma'aunin musulmi, shine mafitan musulmi, shine shari'ar musulmi, shine tsarin mulkin musulmi, shine shugabancin musulmi, shine tattalin arzikin musulmi, shine tsarin iyali. Komai a cikin alƙur'ani. Waɗannan ayoyi 6,036 akwai mafita akan kowace matsala a cikinsu. Na uku kenan. Na huɗu, sunnar manzo Allah. Ya zama karantawa manzo Allah ita ce abin koyi. Ka a kalli wani abu sai karantawa manzo Allah. Sannan sahabban manzon Allah. Kun san sahabbai abin da yasa dole za a addini sai an saka su, kuma duk addinin da ba a saka su ba zai yi ba, saboda abu biyu kacal: ra'aitu wa sami'tu. Duk duniyan nan ta Allahu ba wanda ya isa ya ce maka ra'aitu Rasulallah ko sami'tu Rasulallah a yadda da shi sai sahabi. Biyun nan kacal, ra'aitu wa sami'tu. To duka addinin nan gaba ɗaya da aka rawaito mana da Qur'anin da hadisin da fiqhun da waye duka ya zo mana ne ta hanyar sami'ina wa ra'aina. In ka zo ƙarshen hadisi zaka an ce ra'aitu Rasulallah ya fa'alu kaza ko sami'tu Rasulallah ya ƙulu kaza. To tana aka rawaito Qur'ani da ƙira'o'insa duka ta nan ya fito, hadisai da ruwayoyinsa duka ta nan ya fito. Da ka cire sahabbai to ai ba mai karantar da kai. Tunda misali kai ba kai zamani da annabi kuma an ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka bi manzo Allah, to ta yaya za ka san manzo Allah da za ka bi ka tsira? Ta yaya za ka san shi? Kai baka gan shi ba. Dole za ka dogara ne da me? Da wanda ya gan shi. Dole za ka dogara ne da wanda ya ji shi. Wanda ya gan shi ya ji shi kam shi ne sahabi. Shi yasa ma aka tankaɗe aka yi rairaya aka ce mallaqiyan nabiyya sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi wa mata alal islam. Saboda akwai wanda suka gan shi da yawa amma ba su yi imani da shi ba, akwai wanda suka ji shi da yawa ba su yi imani da shi ba. Sai aka sa sharaɗi mallaqiyan nabiyya, wanda ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'minan bihi, yana mai imani da shi, wa mata alal islam, kuma ya mutu yana musulmi. To wannan sharaɗin su ne na zama sahabi. Walau takhallala riddatun alal asahi. Da haka mala ya ce a haɗa kai. To sai kuma alƙibla dama ɗaya ce, watan azumin da ake ɗauka ɗaya ne, shine wahadatu shari'a. Alƙiblan mu ɗaya. Yanzu saɓanin nan namu fa ba mai kallon yamma.
Zai sallah. Duk saɓanin nan namu da yake shi saɓani ba ɗariƙa bace, ba mazhaba bace, ba ƙungiya bace. Ko masallacin kowa kaje zaka ga gabas yake kallo. In azahar ta zo, ba ƙungiyar da take yin, wanda dai muka sani na cikin musuluncin sosai, ba wacce take yin azahar uku, ta yi la'asar shida, ta yi magariba bakwai, ta yi asuba ɗaya. Yadda ake a kowane masallaci, hatta bayyana karatu da ɓoyewa, wannan Allah ya taimaka bai canza ba. Ko masallacin sunna ne ka kira shi, ko na bid'a ka kira shi, ko na inda ka je inda ake bayyana karatu sunna, inda ake bayyanawa sunna, inda ake ɓoya sunna, haka haka ake. Fatiha tana nan a gurinta, sujjada tana nan a gurinta, ruku'u yana nan a gurinsa, sallama tana nan a gurinsa, kiran sallah har yanzu ba wanda ya cire suna annabi ya sa na malaminsa ko na shehinsa ko na shugaban kungiyarsa. Ashhadu an la ilaha, dan ko yaki za yanzu muna ji ka sa sunan ƙungiyar ka kace ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, sai aka ji ka faɗi sunan wani ba annabi ba a nan. Matasan nan ma da kake cewa yan shaye-shaye, wallahi za su rushe masallaci. Wallahi wani yana can yana shan wiwinsa zai ce kai ka san waɗannan kawai, wallahi addu'a muke musu shiryu, amma sun sha imani da san annabi da Allah, da sun ji za a yi wasa da Allah da wani ce kai abin kuma haka za a yi ma, sai a jefa. Kawai suna so a karantar da su ne kawai wallahi. Rashin kula tarbiyya ce, amma imani ya shiga. Kullum suna jin kiran sallah sau biyar, suna jin iqama sau biyar, suna jin karatun Qur'ani, suna jin hadisan manzo Allah, suna ji ana sallallahu alaihi wasallama. Imanin ya shiga, tarbiyya ce babu. Da ka tarbiyyantar da su shikenan. Yanzu nan zan shiga wani masallaci wanda ce ga ya musu Allah malam. In suka yi wata magana sai su baka mamaki. Kaga wato kaga sai kawai nace, sai nace wannan fa ya mun wa'azi. Kan gaya muku san zuciyata, in gaya muku Allah. Babban magana ce fa, kana ga yaro ya wuce ya yi wani karkada hanya, amma Allah babban magana ya faɗa. Ma'ana malam in ka shiga karantar wannan ka gaya musu abin da Allah ya ce. Babban wa'azi ya mun. Ka za ka tafi wa'azi wani haɗu da kai hanya ce malam gaya musu Allah, gaya musu abin da Allah ya ce. Ai babban wa'azi ne a karamaka. Na yi karatu sosai kafin shigo nan. To sai aka ya ce to kaga sun ma'amarar musulmi ci ma fi dini wani hum ana tafaru ya hana mu rarrabu, rarrabuwar da za ta kai ana kafirta juna da son zuciya, ana saukar da nasosi akan juna da son zuciya. Yanzu wani ya ga wani wata aya ko ya ga wani hadisi ya magana a kan wani lalatacce ba faɗi sunansa ba sai ya ce da kai ake. Wani da ya duba wata aya ya ga ana maganan wani dan wuta sai ya ce ai ya'ani wani, sai ya ɗora maka. Haka ake ta yi, kowa ya duba hadisi sai ya cire kansa daga ciki sai ya ɗora ma. In an magana kirki ya ɗora ma kansa. To wannan shi ya kai mu baya.